إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu a cikin littafin Daf'ul Mira fi sifati ta'ati wa munasahatul umara, mana littafin da yake bayani akan tunkuɗa jayayya game da siffan yin ɗa'a da yin nasiha ga ainihin shugabanni, wanda yake wannan yana daga cikin usul na ahli sunna wal jama'a, wanda khawarijawa da mu'tazila da shi'a suka saba ahli sunna a wancan tsohon zamani, da kuma a 'yan ikhwan da sururiya da qutbiyun da harkiyun suka saba da ahli sunna a wannan zaman da muke cikin shi a yanzu. Yan uwa masu biyan mu a cikin wannan karatu, in ba manta ba, karatunmu da ya gabata mun yi shi ne akan tamhidi, shimfiɗa, wanda yake mun yi bayanin ma'ana ta ainihin sifa da ma'anar ɗa'atu da ma'anar munasaha da kuma ma'ana ta ainihin al'umara. Yau insha Allahu za mu ɗora a babi na farko a cikin littafin. Malice albabul awwal, babi na farko, a turqu nasbil amir, hanyoyin naɗa shugaba. To ƙarshen wannan babi ɗin malice wa fihi faslani, a cikin shi akwai fasaloli guda biyu. Alfasul awwal, fasali na farko, wujubu nasbil amir, wajabcin naɗa shugaba. A wajen ahlus sunna jama'a wajibi ne a naɗa shugaba a daula, a ƙasa. Alfasul sani, turqu nasbil amir, hanyoyin da ake bi wajen naɗa shugaba a wajen ahlus sunna wal jama'a, hanyoyi waɗanda suke a shari'a ta haɗa da su da ma bata da su ba. Wata hatahu, ƙarƙashinsa akwai hamsu turqin, hanyoyi guda biyar. A ɗari'atul ula, hanya ta farko, bi ikhtiyari ahli hilli wal aqd. Hanyar farko na shugaba shine da zaɓin ma'abuta ɗaurawa da kwancewa. A ɗariƙatar saniya, hanya ta biyu na naɗa shugaba, bi istikhilafi wa wilayati ahad, shine khalifantarwa da naɗa waliyul ahad, ka naɗa mutumin da zai gaje ka a lokacin da kake da rai. A ɗariƙatar thalisa, hanya ta uku, bil galbati wal qahr, samun shugaba ta hanyar rinjaye da nuna fin ƙarfi kamar juyin mulki na sojoji. A ɗariƙatar rabi'a, hanya ta huɗu, bistikhilafi ibn aw akhin, shine khalifantar da ɗanka ko kuma ɗan uwanka, wani makusancinka kenan, ka naɗa shi ka ce in ka mutu shi zai gaje ka, kamar yadda yake gudana a yanzu a wasu ƙasashe na Larabawa kamar Saudiya ma. A ɗariƙatar khamisa, hanya ta biyar, bintikhabati dimokuraɗiyya, da ainihin zaɓe na dimokuraɗiyya wanda ke zamani ya kawo shi a yanzu. Za mu ji kowane daga cikinsu kuma za mu bayanin wanda ya daidai da shari'a, wanda ya shari'a ta yarda da shi, da kuma wanda ya saba ainihin shari'a ɗin. Amma duka waɗannan hanyoyi ɗin shugaba yana naɗuwa, yana tabbatuwa da su. Ya ce albabul awwal, babi na farko, ɗurƙu nasbil amir, hanyoyin naɗa shugaba. Alfasul awwal, wujubu nasbil amir, wajabci naɗa shugaba. Inna bani adam, lallai banu adam, la tatimmu masalihuhum, maslahohinsu ba ta cika, la fi duniya, maslaha na duniya ne, wala fil akhirah, ko kuma maslaha ta lahira, baya cika illa bil ijtima, sai idan sun haɗu, wa ta'awuni, an koma kuma ya zanto ana ainihin taimakekeniya wajen tunkuɗewa ko jawowa juna abin da zai amfanar da su, wata nasuri, da kuma tunkuɗewa juna abin da zai cutar da su. Sai ce fatta'awun wata nasur ala jalbi manafi'ihim, akan jawo amfani gare su, wata nasur kuma liddafa'i madarim, don tunkuɗe abin da zai cutar da su. Ta sai da wannan dole rayuwa ta ɗan adam ba ta gudana sai an haɗu. Mutum ɗaya bai iya rayuwa shi kaɗai, sai mun haɗu mun cakuɗu da juna, wannan ya amfanar da wannan, wannan ya amfanar da wannan. In tunkuɗe maka abin da zai cutar da kai, maka tunkuɗe min, in ja maka abin da zai amfane ka, ni ma in jawo maka. To dole sai an samu wannan. Wali haza yuqalu, dan haka na ake cewa al-insanu madaniyin bi tab. Shi ɗan adam mutum ne wanda yake buƙatar dunkulewa tare da su ƴan uwan shi a ɗabi'ance.
Bai iya warewa shi kadai. Istadalal ulama, malamai sun kafa hujja ala wujubi nasbil amir, akan wajabcin naɗa shugaba, bal ala daruratiha, kai amma darura ne wannan, bi adillatin kasira, da dalilai masu yawa. Haka ta dai mun fahimci cewa shi dan adam rayuwarsu da addininsu da duniyarsu da lahirarsu ba sa cika sai an haɗu. To an haɗu ko dole a samu shugaba, dan shugaba ne zai tsawatar, zai ce ayi kaza, a tafi kaza, in ba ka kowa zai zo da ra'ayin shi ne. To wannan dalilai da suke malamai suka kafa hujja akan wajibcin da kuma darurancin naɗa shugaba suna da yawa. Daga ciki inda Allah ta'ala ya ce: iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Lokacin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, lallai ni zan sanya wani khalifa a bayan ƙasa. Al-Qurtubi, Imam Qurtubi rahimahullahu ta'ala cewa hazil aya, wannan aya din, aslun, ita ce asali, ita ce tushe, fi nasabi imamin, na naɗa shugaba jagora, wa khalifatin, kuma zuwa khalifa, yusma'u lahu, wanda za a ji gare shi, wa yuta'u, sannan a mai da, litashtami bihil kalma, domin kalmar mutane ta haɗu ta dunkule waje guda, wa tunfazu bihi ahkamul khalifa, sannan kuma a zartar da hukunce hukuncen khalifa da wannan dunkulewar da aka samu. Wala khilafa, babu saɓani, fi wujubi zalika, akan wajabcin haka din, ma'ana naɗa shugaba ɗin kenan go, bainal umma, tsakanin al'umma, wala bainal a'imma, haka ma tsakanin malamai, ba wanda ya saɓani a cikin su akan wannan. Kowa ya yadda lalle shugaba wajibi ne. Wa amma hadis, amma hadisi, fa qaulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man mata, mutumin da ya mutu, walaysa fi unqihi bai'a, babu anin bai'a a wuyan shi, mata mitatan jahiliyatan, yayi mutuwa irin mutuwa ta jahiliya. Wa hazal wa'id ash-shadid, wannan kyacewa mai tsanani, la yambani, ba shi ginuwa, illa ala tarki ma huwa wajibin, sai fa idan mutum ya bar wajibi. Qala Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala: halatul maut ka mautil ahl jahiliya, halin mutuwa shi kamar mutuwan ahl jahiliya ne, ala dalalin, akan bata, ba akan kafirci ba. Walaysa lahu imamun, bai da jagora, mutsa, wanda ake wada'a, li'annahum, domin cewa su, kanu, sun kasance, la ya'rifuna zalika, ba san jagoranci ba su, kowa yana abin da ya ga dama ne. To rayuwa babu jagoranci kamar rayuwar ta jahiliya, rayuwar ta dabbobi wanda suke tare a cikin daji, mai ƙarfi zalunci mara ƙarfi, haka suke. Kama abtacin lajina adda'ima lifta, kamar yadda lajina adda'ima lifta ta ba da anin fatawa fi bayani wa ma'anar hadisi, a cikin bayani da ma'anar hadisi, wanda hadisi muka karanta kenan, annahu yajibu alal umma, yana wajaba ga al'umma, an yu'ammiru alaihim amiran, su naɗa wa kansu shugaba, yar'a masalihahum, wanda zai dinga kula maslahohinsu, wa yuhfazu huquqahum, kuma ya kiyaye an haƙoƙinsu. Wal hikmatu fi hadha ma'lumun, hikima akan naɗa shugaba abu ne sananne. Fa in ijtima al bashar, haɗuwan mutane, la tatimmu ko la yatimmu, baya cika, illa bi ra'asin, sai da kai, jagora kenan. Falbaitu, shi gida, la budda lahu min ra'asin, ba makawa ya samu jagora. Wal idaratu, tsarin gudanarwa, la budda laha min ra'asin, ba makawa ta samu jagora. Wal wizara, wazirci, ministanci kenan, la budda laha min ra'asin, ba makawa ta samu jagora. Wa daula, daula kuma, la budda laha min ra'asin, ba makawa a samu jagora. Li asari Aliyin, dan asarin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, kala, ya ce: la budda lin nasi min amirin barrin aw fajirin, ba makawa mutane su samu shugaba, mutumin kirki ne ko mutumin banza ne, dole sai an samu shugaba. Wani mai ce barrin aw fajirin, fajirin nan, zama ƙarƙashin shugaba fajiri azzalimi ya fi alkhairi da a zauna babu shugaba ɗin. Wa ala haza, akan wannan ne, ya ƙuli Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala: yajibu, yana wajaba, an yi urafa, a san cewa, anna wulayata amrin nasi, lallai jibintan al'amarin mutane, min a'azami wajibati din, yana daga cikin mafi girman wajiban al'amuran addini. Balla qiyama illa biya, babu tsayuwa ga ainihin addini sai da jagoranci. Fa inna bani adam, lalle banu adam, la tatimmu maslahatuhum, maslaha ba ta cika, illa bil ijtima, sai da haɗuwa, li hajati ba'dihim ila ba'din, dan sashin su yana buƙatan sashi. Wala budda lahum, ba makawa gare su, inda ijtima, idan sun haɗu din, min ra'asin, su samu shugaba kuma. Hatta qala annabi sallallahu alaihi wasallam: idza kharaja salasatun, in mutane uku sun fita, fi safari, za su yi tafiya daga nan zuwa Zaria ko zuwa Kano ko abin da ya kama da wannan, falyu amiru ahadahum, su shugabantar da ɗaya daga cikin su, tafiya kawai wannan. Fa aujaba annabi sallallahu alaihi wasallam ta'amir alwahid, Manzan Allah ya wajabta shugabantar da mutum guda fil ijtima'il qalil, ga haɗuwa ɗan kaɗan, al'arid, wanda ta bijiru, fi safar, a lokacin tafiya, tambihan fi zalika, don faɗakarwa da wannan, an sa'ir anwal ijtima', daga sauran nau'o'i na haɗuwa. Wali anna Allah ta'ala awjaba al'amr bil ma'ruf, ya wajabta umarni da aiki mai kyau, wan nahyi anil munkar, da hannu ga mummuna abu. Wala yatimmu dhalika, wannan baya cika, illa bi quwwatin wa imaratin, sai da ƙarfin jagoranci. Wa kazalika, haka na ma sa'ir ma aujabahu, sauran abubuwan da Allah ta'ala ya wajabta shi, minal jihadi, na jihadi, wal adali, da adalci, wa iqamatul hajji, da tsaye da aikin hajji, wal juma'i, da sallan juma'i, wal ayadi, da sallan idi, wa nasrul mazlumi, da taimakawa da aka zalunta, wa iqamatul hududi, da tsaye da haddodi. La tatimmu, duk wa'annan ba sa cika, illa bil quwwati wal imara, sai da ƙarfi jagoranci. Fal wajibu, abin da yake wajibi, ittikhadul imara, shine a riƙi shugaba, a naɗa shugaba kenan. Wa hiya qurbatun, naɗa shugaba ibada ne, ita ko ita qarrabu biha ila Allah, wanda ake neman kusanci da zuwa ga Allah. Fa inna taqarruba ilayhi fiha, kusanci zuwa ga Allah da naɗa shugaba, bi da'ati, da yawa shi wadan da'a, wa da'ati rasuli, da wa kuma manzon shi da'a, min abdal qurbat, yana daga cikin fificin abubuwa da suke na ibada. Lizalika, dan haka ne ajma'atul umma, al'umma suka ijma'i qatiba dukkan su, ala wujubi nasbil imamin al-muslimi, akan wajibci naɗa shugaba ga musulmi. Wa mimman naqala al-ijma', daga cikin malaman da suka nakalto ijma'i ala zalika, akan wannan, Ibn Hazm al-Andalusi a cikin littafin shi Maratib al-Ijma', shafi na 123, da Al-Mawardi a cikin littafin shi Ahkam Sultaniya, shafi na 5, da Al-Qadi Iyad a cikin littafin shi Ikmal al-Mu'lim, mujalladi na 6, shafi na 220, da wal Qurtubi, Imam Qurtubi a cikin littafin shi Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an, da kuma Imam Nawawi a cikin Sharh Muslim, mujalladi na 12, shafi na 110, wa bin Hajar a cikin Fathul Bari, shafi mujalladi na 7, shafi na 32, da kuma Imam Shaukani a cikin Sail Jarrar, mujalladi na 4, shafi na 504, da kuma al-Imam Al-Amin Ash-Shanqiti rahimahullahu ta'ala a cikin Adwa'ul Bayan, mujalladi 1, shafi na 50, da ma wasu su da yawa da duk sun nakalto ijma'i akan wajibcin haka ne. Wa qalu, suka ce, bi annahu fardu kifayatin al-asai, naɗa shugaba wannan kifaya ne, ba sai dukkan al'umma sun taru da naɗa shi ba, amma naɗawa ɗin fardu kifaya ne, a tare a naɗa shi fardu kifaya ne. Fa iza qama bihil ba'du, idan suka tsayu, saqada anil baqina, ya faɗa akan sauran mutane, kamar yadda anin Imam Abu Ya'la ya ambata a cikin Al-Ahkam Sultaniya, littafin shi ne shiman. Ya ce walam yukhalif, babu wanda ya saba, fi mas'alati wujubi nasbil imami, akan mas'ala ta wajabcin naɗa shugaba akan musulmi, illa man la yu'tamadu bi khilafi, sai wanda ba a dogaro da maganan shi, min ahlil bid'a, daga cikin yan bid'a wanda suka ganin cewa ba wajibi ba ne, suna ganin sunna naɗa shugaba ba wajibi ne shi, kamar irin su Kal Asam al-Mu'tazili, wanda yake Mu'tazili ne shi, ko shi ya zo da wannan, da kuma anin Wadirar bin Umar al-Mu'tazili, shi ma ya faɗi wannan magana, da kuma Hisham bin Amr al-Fudi al-Mu'tazili, duk sun faɗi wannan magana. Sai ce unzur fi nisbati hadha al-qawl, ka duba wajen jingina wannan magana, ila haula, zuwa ga wa'annan, ka duba cikin littafin Al-Ahkam Sultaniya na Al-Mawardi, shafi na 5, da kuma Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an Imam al-Qurtubi, mujalli na 1, shafi na 264, da Fathul Bari na Ibn Hajar, mujalli na 7, shafi na 32, da kuma Adwa'ul Bayan na Al-Amin Ash-Shanqiti, mujalli na 1, shafi na 50, sun zo da wannan. Suka zo da wa'annan bayanai duka, suna ganin cewa ba wajibi ne, sunna ne naɗa shi shugaba ɗin ko. Wa qad ihtajja al-Asam wa man qala bi qawli, da waɗanda suka tafi akan magana sun kafa hujja ala sunniyati, akan sunnancin tansibil imam, naɗa shugaba ba wajibci ba, bi baqa'i sahaba, wai sun kafa hujja da wannan ne, wai sahabbai sun wanzu, sun zauna, bila khalifa, babu khalifa, fi muddati at-tashawuri, a cikin tsawon lokacin da suke shawara, yawmin Saqifa, ranar Saqifa, wa ayyami shura, da kuma kwanukan shura, ba da wafata Umar, bayan rasuwan Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Wannan dan tazaran da aka samu, wai wannan dan tazaran ɗan wasu ɗan mintuna ɗin nan, wasu ɗan kwanuka da aka samu, wai shine suke ganin to ai inda a ce wajibin nan take kamata a naɗa duka ake. To qad ajaba ahlul ilmi, malamai mabuta ilmi sun ba da amsa an hadal qawlu, da wannan akan wannan magana, bi iddati ajuba, da amsoshi masu dama. Minha, daga ciki, Anna ashabu hadal qaul, ma'abota wannan magana, mahajujuna, an hujjance su, bi ijma'i man qablahum, da ijma'i wanda suka gabace su. Anna sahaba, lallai sahaba, lam yakunu tariki li nasbil khalifa, ba su kasance sun bar naɗa shugaba ba, bal sa'ina, suna ta ƙoƙari ne, fi nazari, wajen dubawa, fi amrin, a cikin al'amarin, man yuqadu lahu, waye za a kulla mishi wannan matsayi. Annahu lam yakun bainal wafatin nabawiyya, bai kasance tsakanin mutuwan manzo sallallahu alaihi wasallam wa aqdar khilafa, da nada khilafa li Abubakar, illa duna al-yawm wal laila, sai abin da ke kasa da kwana ɗaya. Wa kazalika al-muddatu allati uqidat fiha al-khilafa, haka ma a cikin tsawon lokacin da aka kulla khilafanci ga ainihin Usmanu, fal muddatu mazkura, wancan muddar da muka ambata ya sira ya kadanci, yuktafaru mislu, da aka fata irin wannan misali kin da an zauna an tattauna an shawara, sannan su haɗin kan kowa, sannan a naɗa shugaba ko lishtima'il kalma, domin kalma ta haɗu a lokaci guda duka ake. To insha Allah sai mu tashi a fasali na biyu, hanyoyi kuma da ake bi na naɗa shugaba, bayan mun ji cewa wajibi ne a naɗa ainihin shugaba ɗin ko, to hanyoyin da ake bi ake naɗa shi, insha Allah za mu ji shi a mako mai zuwa in Allah ya kai mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.